Shahada yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsakanin al'ummar musulmi gaba ɗaya ba saɓani cewa shahada yi. Da dalilin Alƙur'ani cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurru Allah shay'a wa sayajzillahu ash-shakirina. Wannan aya ta sauka ne lokacin da aka je yaƙin Uhud, aka kwama, aka gwabza, aka shahidai suka kwankwanta, da waɗansu suka tsorata, su ba su shirya su shahada ba. A lokacin daga cikin abin da ya faru shine an raunata manzon Allah, an zub da jininsa, an sumar da shi, har ya kwaɗa a wani rami. In banda waɗansu sahabbai da aka ce guda shida da suka kewaye wurin, daga cikinsa akwai Abu Dujana wanda ya zo gurin ya kife manzon Allah da gadon bayansa. Aka dinka an tayo kibiya cak, sai da ya zama na bayansa ya zama kamar beguwa saboda kare jagora. Haka yi. To lokacin ne kuma waɗansu da suka firgita suka ga su ba a shirye suke su ba da jininsu ba, sai suka yi kururuwa suka ce an kashe Rasulullahi, kowa ya ta kansa, an kashe Rasulullahi. Sai ridididididididi suka gudu, suka fita a guje, suka dawo gida. Ba ina so in muku dogon labari ba ne, amma dai abin da ya faru kenan. An ce waɗansu ma da suka fita a guje suna gudu sai suka hau wani dogon dutse. To da suka haye bayan an gama yaƙi, sai aka ce ina wane, ina wane, ba sa cikin shahidai. Ah, to ina suke ne? Ana cikin duba sai aka haɗa su akan wani dutse. Aka ce ai an gama yaƙi, ku sako. Sai suka ce ai ba za su iya sakowa ba, sai an sako da su. To shikenan, ba sai na ce wane da wane ba. A taƙaice, wato ainihin waɗannan mutanen da ba a shirye suke su ba da ransu ba wajen kare addini, su ne suka yi kururuwa suka ce an kashe manzon Allah. To in an kashe manzon Allah kuma ba sai ku dinna a kashe ku ba, me amfanin rayuwarku? Amma su sai suka kururuwa suka ce an kashe manzon Allah. Shine Allah ta'ala da kansa ya yi musu raddi, ba manzon Allah ne ya musu raddi ba. Aka ce wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce kuna ta wani shirme, kuna ta a'a. To manzon Allah ai dama rasulun, manzon Allah ne fa in ba ku sani ba, Allah ne ya aiko shi. Kada khalat min qablihi rusul, kuma akwai manzannin da suka gabata a bayansa, ma'ana ba da wama zai ba. Afa in mata aw qutila, to idan aka kashe shi, afa in mata aw qutila, a wurin malaman tafsiri ba za ka fasara da cewa idan aka kashe shi ko idan ya mutu ko aka kashe shi. In ka fasara haka kayi kuskure, ba ka iya tafsiri ba. Saboda kaman kana cewa yanzu ga Allah ta'ala ya faɗi magana ba shi da tabbas, shi kansa Allah bai tabbatar ba. Afa in mata au qutila, an kace to idan ya mutu ko aka kashe shi, to Allah ma bai san me zai faru da annabinsa ba kenan, ko ba lura ba? To malaman tafsiri suka ce kuma hasha lillahi, Allah bai san abin da zai faru da annabinsa ba, Allah bai san abin da zai faru da mu ba. To afa in mata au qutila, afa in mata bal qutila, haka ake fasarawa a wurin malaman tafsiri, cewa afa in mata ba mutuwa zai ba, bal qutila za a kashe shi ne, zai yi shahada ne.
Allahu akbar.
Saboda matsayin shahada fa. Wannan au ɗin bal ce, wannan au ɗin ba ta auko ba ce, a'a bal ce, a kashe shi za a yi. Kar ku ce mutuwa zai, kashe shi za a yi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shahada ya kashe shi aka yi. Afa in mata au qutilan qalabtum ala, to idan yin shahada ko kuma sai ku daina yin addini? Sai ku daina yin addini? Idan manzon Allah ya shahada sai mu sassauta, sai ku sassauta, ku zauna lafiya da azalimai, ku daina gwagwarmaya. Tunda ya tafi shi shine dama dan gwagwarmaya, shine dama yake sa kuna fita ana zubda jinin ku, ko ba haka ba? Shi to a lura da wannan yan uwa, a lura, a lura, kar mu zama irin waɗancan mutanen. Afa in ma Alama Sayyid Ibrahim Zakzaki yana cikin mu ko ba ma cikin mu, in muka sassauta daga yanda yake mun ci amanarsa. Shine ma'anar inqilab alal aqab.
Ka gane ai, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya. Ka gane ai. To sai Allah ta'ala ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi fala yadurru Allah shay'a. In ma kun yi saranda ko kun canza ko kun sassauta, ba ku cuci Allah da komai ba. Wasa yajzillahu shakirin, Allah zai kyakkyawan sakamako ga waɗanda suka dake. A shakirina a nan waɗanda suka dake a gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa a gwagwarmaya ma a shakirina waɗanda suka dake, kamar yadda muke gwagwarmaya lokacin manzon Allah. Kar mu sassauta, kar mu raga, kar mu daina abin da muke yi. Shi yasa malam ya ce a ci gaba da abin da ake kara fasa. To a shakirina kenan waɗanda suka dake, Allah ka samu a cikin su. Manzon Allah ya ce su waye suka dura min wannan abu? Sai aka ce masa ai magani ne. Sai ce to shikenan, kuma kada wanda ya fita sai ya sha. Sai suka gudu. Wannan abin da nake faɗa muku yana nan a cikin littattafan musulunci, ina nan a cikin musulmi. Idan kana so ka gani ka duba babun karahiyatul marid lid-dawa'i a cikin musulmi. Akwai wani babi wai da ake ce masa babi ne wanda yake bayanin cewa mara lafiya baya son shan magani. Sai aka kawo wannan hadisin, aka ce mara lafiya baya son shan magani. Haka ma manzon Allah da ba shi da lafiya, rashin lafiyar da ya akan ta ya tafi ya ƙi shan magani, har sai da aka matsa bakinsa aka ɗora masa. Da ya farfado sai ya ce kuma sai kun sha. Sai suka gudu ba su sha ba. Kaga an ɓadda an wayatar da hankalinku ko? Mu annabin mu ne za a ce baya son shan magani? Muhammadu Rasulullah. Kun san Muhammadu Rasulullah kuwa? Yanzu dan Allah a cikin ƴaƴanmu ba wanda baya kin magani? Ba akwai su ba? Yaro ƙarami zaka ga cewa ɗanka ne, amma baya kin shan magani. In aka bashi zai karɓa ya sha, har ma ya ɗauki wanda ba nasa ba yana kokawar sha. Ana cewa kai ba naka ba ne, dan gidanku. To sai shugaban halitta ne za a ce wai shi ne wai yana wai ana bashi magani yana ƙi, sai an matsa bakinsa an ɗura, sai ka ce yaro na goye. Magani ne wai magani Muhammadu Rasulullah wai shi ne baya son shan magani. Allah ya isa. Shahada yayi. Kaga ashe shahada ba abun gudu bace, shahada ba abun ƙi bace. Na zo daidai gabar da zan yi da Allah bai salati ga annabi da alayensa. Samu shahidai zuwa yanzu 47 waɗanda suke hannunmu, waɗanda muka yi wa sallah 47. Akwai yiwuwar akwai raguwa, don na san yanzu haka ma akwai wanda ana nan yau ɗin nan ma an ji ana bibiyar wato ainihin jikin shi shahidin mai tsarki. An gane aiko 47. Shahidan nan nama 47, abinda wannan yake nunawa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama su. Haka ne ko ba haka ba ne? Girma ne, daraja ce, ɗaukaka ce. Yanzu Allah ya ba su irin abin da manzon Allah yake addu'a shi ma ya samu. Ko ba haka ba ne? Ko ba lura ba? Allah ya yi musu daraja irin wadda annaba in banda annabi ko siddiqi ba wanda yake da ita, sai shahidi shi ma kenan. Kaga ashe ba karamar daraja ce Allah ya ba su ba. Saboda haka su shahidai girma ne, zaɓi ne, wato ainihin daga Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja ce, ɗaukaka ce, ko mutane sun gane ko ba su gane ba. An gane aiko? Wasu duk sanda aka samu shahidai, to wai a ganin su sun samu abin faɗa, sai su koma gefe, to kaga irin ta shikenan, sai mutane sai a je a kashe mutane, sai a je yanzu kaga da wani akwai wanda muka samu labari suna cewa wai tsokana sojojin aka yi. Wai tsokana a kan kuɗi ne musu, bai wasu suna da sauran rabo. Allah ya shirye su idan masu shiryewa ne, ko ba haka ba. Wai suka ce wai tsokanar sojojin aka yi, wai me yasa da aka hango checkpoint ba a gudu ba, sai kawai aka danna aka je wucewa. Kun shi gurin akwai checkpoint na sojoji daga gefe, wani lokacin suna zama, wani lokacin ba sa zama. Muna sha'anin mu suna nasu. Dan me an mun gansu za mu fita a guje? Me dalili? Laifi muke yi? To ma yanzu kaddara ma na ga wasu mutane sun ga sojoji sai suka je suka jajjefe suka mayar da sojojin su haka kawai, a ce haka kawai sun je su. To.
Wannan ne ya halasta wa sojoji su kashe mutum kusan 50? Idan wani ya je ya jefi wani da dutse, wannan ne ya halasta a tsarin mulki ko a tsarin mulkin Allah ta'ala alƙur'ani cewa ka sa bindiga ka harbe shi? Dan me zan goyi da bayan azalimi? To ko ina ne bana tare da azalimi. Yanzu kana so ka ce wato ainihin yaƙin Badar, me yasa manzon Allah ya fita ya san ba su da yawa? Yan kaɗan su 313 suka je gaban sojoji 1000 da wani abu. Za ka iya faɗan wannan? Za ka iya cewa me yasa Imamu Husaini wato ainihin ya fita ya je ya tafi kai kansa filin Karbala gaban sojoji 40,000? Za ka iya faɗan wannan? Ka ce ai ɗaukana sai mulki su ne da mulki, amma ya tashi ya je har garinsu ya bar Madina sai da ya je. Za ka iya faɗan wannan? Za ka iya cewa wato ainihin shahidai a Iran dubunnan da aka kashe a jamhuriyar musulunci ta Iran tsokanar sojoji suka yi? In dawo da kai baya, waƙiyar Kudus da aka yi a Zaria, wanda aka ɗebi shahidai 33. To, za ka ce tsokanar sojoji aka yi? Idan ka ce mana tsokanar sojoji aka yi, ko da yake wasu na faɗa a bayan fage, to sai mu ce yanzu kana ƙalubalantar jagoran mu kenan. Saboda Malam Zakzaki cewa yi jarumai ne wayannan shahidan. Kai kuma ba kai ka kira mu ba, ba kai muka amsa wa kira ba. Da gurɓatacce fikira ka, ka tafi can ka je ka karata. Za ka iya cewa waƙiyar gyalle su tsokanar sojoji aka yi, ko da yake wasu na faɗa a bayan fage. Su ce ai wasu matasa ne da ba sa jin magana, wasu suka tare wa sojoji hanya. Kir da wannan magana. Kir da goyon bayan azalimi. Duk wanda yake da wannan fikirar, wallahi fikirar bata ce. Fikirar goyon bayan azzalumai ce. Allah ta'ala yana cewa wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. Kada ku karkata ko misqala zarratin zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, saboda sai wuta ta shafe ku. Kafin in kawo wannan ayar, ina cewa shi ma Malam Zakzaki yana kan cewa tsokanar sojoji aka yi a Husainiya? Yana kan wannan? Baya kan wannan ko? To kai daga ina ka samu taka fikirar? Ka samu fikira ce. Taimakon azzalumai ne, ba daidai ba ne wannan. Kai maza ka tuba, in ba haka ba Allah ta'ala zai tashe ka da azzalumai ranar gobe kiyama. Shehu Abdullahi Gwandu haka ya fassara, ya ce duk wanda ya ƙi karkata zuwa ga azzalumi ko da misƙala zarratin ne, to ranar gobe kiyama tare za su tashi. Wala tarkanu ila ba sun yi ta'addanci iri-iri ba, amma Malam Zakzaki cewa an zalunce su, kuma baya tare da azzaluma. Ka gane ai ko? Saboda haka do Allah masu irin wannan kazama fikirar ya kamata su ɓoye kayansa a zuciya. Ta neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala, har Allah ta'ala ya yaye musu wannan ciwo. Ciwo ne. Duk sanda aka auka wa ƴan uwa, sai wani ya yi ƙoƙarin ya ce ai laifin ƴan uwan ne, da sun yi kaza da ba su yi kaza ba. Wannan yaƙi ne ta cikin gida, ba za mu saurara wa wannan ba. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ba na manta a lokacin da muka yi waƙi a 40 a nan garin, Malam Zakzaki yana cewa mun fidda al'umman musulmi kunya, amma wasu a makabartan nan suka bi mu, suna toshe hanci, suna tsattar da suna cewa haka ake shahada. Duk ga karni muna ji. A nan garin haka suka yi mana. Allah ya isa. Ka gane ai ko? Wannan zalunci ne, kuma wannan ana so a karya zuciyarmu ne daidai lokacin da ake so mu samu komaji. Bari in gaya mana gaskiya, shahidai ba mu gama kwasa ba da saura. Wanda bai shirya shahada ba ko yake ganin abin da muke ba daidai ba ne ya koma gefe. Amma shahidai ba a gama kwasa ba. Dalilin da yasa nace shahidai ba a gama kwasa ba, saboda dama haka hanyar Allah ta'ala take. Sai dubunnai sun sadaukar da kansu sannan addini yake tabbata. Kuma ba za a taɓa samun canji daga sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ba za a samu canji ba. Shahidai an dinga ɗiba kenan. In an kwashi 50 yanzu a Abuja, wata rana za a kwashi 5,000. Ba fata nake yi ba, amma haka Allah ya hukunta, haka Allah ya ga dama. Malam Zakzaki ya taɓa cewa ana ɗiban ɗaiɗaikun shahidai, za a ɗebi gomomi, za a ɗebi ɗaruruwa, za a ɗebi dubunnai. Ka gane ai, ya ce amma ba na jin za a ɗebi dubunnan ɗaruruwa addini zai tabbata. Wannan magana ta Malam Zakzaki ce.
Wannan magana ta Malam Zakzaki ce, na san kun ji kuma. Sannan kuma barin ƙara mana da wani abu kafin wayannan azzalumai, Allah ya tsine musu albarka, su ƙwace waya daga hannun jagora Allama sai da Zakzaki. Akwai lokacin da muka yi waya na gabatarwa da Malam Zakzaki wata shawarar mu, na ce gafa da malam, muna tunanin a Abuja za mu yi makabarta ta 'yan Abuja su tawo. Na ce sai dai wanda ya wasiya ya ce a kai shi darar rahama, wannan sai a kai shi. Nake gaya wa malam, na ce saboda mun san cewa Abuja su Struggle ɗin nan tarihi ba zai manta da shi ba, saboda haka za a ci gaba da ziyarar su har abada. Ka gane, yanzu an ka je Madina akwai Baki'a. Baki'a makabartar sahabban manzon Allah ce, ana nan ana ziyartar ta, ana alfahari da ita, duk da cewa mahukuntan Saudiya ba sa so. Idan ka je Iran akwai Behesht Zahara. Behesht Zahara makabarta ce ta shahidai a Tehran waɗanda suka tsaya kyam suka dinka muzahara har sai da tsarin sha ya rushe. Sunanta Behesht Zahara. An gane aiko? Ita wannan makabartar ta Behesht Zahara, Imamu Ruhullahi Khomeini yana dawowa daga Faransa, bai je gidan da zai kwana ba sai ya a kai shi Behesht Zahara, sai da ya fara ziyartar su. Ya je ya yi ziyara, ya yi masa addu'o'i, ya yi masa addu'o'i. Ƙarshe shi ma ya ce to ni ba wasiya cewa an yi shahada nan za a kai shi Behesht Zahara. Na ce to ga mutum malam, muna tunanin mu samu makabarta. Wannan tun kafin a ƙwace waya. Cewa har yanzu akwai wannan fikirar ta cewa wai da an kauce da an zille ai da ba a je ba da shi kenan ba a samu ko a imanin mu. Tun da haka tsarin yake, wayannan azzaluman sun shirya za su zuba jinin mu, ko mun gudun ma sai sun zuba jinin mu. So nawa muke irin wannan din ma mu kauce mu ce ga su nan sun makale a nan. Akwai sanda ma wani problem da yana jin da aka ko amma malam ma ya ce wa yanda ba su tankaruran ba zillewa suka, haka malam ya faɗa. To an sha zillewan ma amma su yi musu harbe. Saboda haka ƴan uwan da suka ɗauko muzahara daga Mararraba, ita ce wannan hanyar su, ba wata hanya ma da za su canza. Kuma wayannan sojojin sukan yi check point wani lokacin, wani lokacin ba sai ko dai suna nan ko ba sa nan, ƴan uwa sun taho. Su kuma kafin ƴan uwa su ƙara so suka buɗe musu wuta, suka buɗe wuta kawai ranta ta dama sun gama tsara kansu, suka buɗe wuta suka shahadantar da wanda Allah ta'ala ya rubuta masa shahada. Tarihi ba zai manta da sahabi ba, wani shahidi ne a Abuja Struggle. Akwai lokacin da aka waƙi a human rights, titin human rights, aka harbe shi aka rushi ne ta sai ya ɗauki gefen kansa sai ya fasa, amma bai fasa kashin kan ba. To mu muka ɗauko shi a mota lokacin muna ɗaukan mu inda aka raunata haka a motar da muke, sai mu ɗauko wannan wanda za mu iya ɗauka, sai mu kai su wani guri, sai mu sake. To mun ɗauko shi muka taho da shi, yana cikin jini amma muna hira. Yake ce mun gafarta malam, yace shi bai san me yasa bai yi shahada ba. Yace akwai waƙi a kaza ma irin wannan aka yi masa, irin wannan harbin aka yi masa. In nuna man gurin, yace anan saka harbe shi ma akan. Yace amma gashi kuma muna hira da yayan uwan abokansa guda biyu sun yi shahada amma shi bai yi ba. Saboda haka da aka zo wannan waƙiyar da tuta a hannunsa ja, sojoji suka fara buɗe wuta, kawai sai ya tsaya kyam a inda yake yana labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein!
Suka yi harbi, suka yi harbi har suka zo kusa da shi, suka wuce shi ma suka ci gaba da harbe-harbe. Bai waiga ba bayansa ko damansa ko hagunsa, ya ci gaba da labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, har sai da suka dawo daga harbe-harben da suke yi, sannan suka zo suka ci gaba da suka auka masa, suka yi ta dukansa da gindin bindiga, suka tafi da shi. A jikinsa akwai alamu na cewa an yi tacin ɗinsa, an sassa wutar lantarki an ƙoƙona shi da ita. Ba mu ga harbi a jikinsa ba, amma duk akwai, wato Allah ta'ala ya tsara harsashi ba zai same shi ba, saboda haka ba harsashi a jikinsa, amma akwai dukan bindiga da menene da wutar lantarki ana kona shi. Sannan suka kai su wani asibiti suka zubar. Ka gane wannan jarumin tarihi ba zai manta da shi ba. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkacin su. A ƙarshe wato ainihin